A cikin shirin za a ji cewa bayan kawo ƙarshen taron manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS, za mu ji abin da aka cimma. Haka kuma za a ji cewa sakamakon takunkumi ɗaruruwan manyan motoci daga Kwatano zuwa Nijar sun makale akan iyakan Nijar. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyin. Sai kuma shirin wasanni a taƙaice wanda zai kama da labaran duniyar wasanni. Amma fa sai mun fara shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani manazarci ya ce sabuwar gwamnatin mulkin sojan Nijar ta nemi taimako daga sojojin hayar Rasha na Wagner a daidai lokacin da wa'adin da aka ɗibar mata ya kusa na ta saki hambararren shugaban ƙasar ko kuma ta fuskanci yin amfani da soja daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Wani ɗan jarida kuma mai bincike ya ce buƙatar ta zo ne a wata ziyara da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi juyin mulki a ƙasar ya kai zuwa makwabciyar ta Mali, inda Wagner ke aiki. Ya ce Wagner na nazarin buƙatar neman taimakon. Sojojin da suka yi juyin mulki na fuskantar wa'adin zuwa gobe Lahadi da ƙungiyar ƙasashen yankin da aka fi sani da ECOWAS ta sanya domin saki tare da maido da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ya bayyana kansa a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi. Ana ci gaba da ruwan sama kamar da bakin kwarya a arewa maso gabashin ƙasar China bayan guguwar Doksuri, a yayin da hukumomi suka bayar da rahoton ƙarin asarar rayuka da ɓacewar mutane yayin da aka kwashe wasu dubbai. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun rawaito yau Asabar cewa mutum ɗaya ya mutu sannan biyar sun ɓace a birnin Shilan da ke lardin Jilini, wanda aka yi ruwan sama na kwanaki 5 a jere. Sama da mutane 14,300 aka kwashe daga birnin mai mutane sama da 700,000, a cewar hukumar ba da agajin bala'i ta yankin. Ƙasar China na fama da ruwan sama da ba a taɓa gani ba a wasu yankuna, yayin da wasu yankuna ke fama da tsananin zafi da fari da ke barazana ga amfanin gona. Ƙasar Somaliya ta sake buɗe shirinta na tara jini a yau Asabar a karon farko cikin sama da shekaru 30 a wani gagarumin mataki na magance ƙarancin jini da kuma ceto rayuka. Firaministan Somaliya Hamza Abdul Bare, wanda ya kaddamar da sabuwar cibiyar a Mogadishu, ya ce babban nasara ce ga al'ummarsa da ke fama da bala'o'i akai-akai da tashe-tashen hankula masu buƙatar isasshen jini. Ministan lafiya na ƙasar Dr. Ali Haji Adam ya shaida wa VOA cewa farfaɗo da cibiyar na nuni da sauyin da tsarin kiwon lafiyar ƙasar ke yi. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Asabar 'yan sandan ƙasar Pakistan sun kama tsohon Firayim Minista Imran Khan mintuna kaɗan bayan da wata kotun tarayya ta yanke masa hukuncin shekaru 3 a gidan yari kan zargin sayar da kyaututtukan gwamnati ba bisa ka'ida ba. Fitaccen ɗan siyasar mai shekaru 70 da haihuwa an tsare shi a birnin Lahore da ke gabashin ƙasar, kuma an kai shi wani gidan yari da ke Islamabad, babban birnin ƙasar, inda aka sanar da hukuncin, in ji wakilan gwamnati da na Khan. Muddin kotun ɗaukaka ƙara bata soke hukuncin ba, to hukuncin zai iya haramtawa kan shiga harkokin siyasar ƙasar na tsawon shekaru 5, sannan kuma zai kawo ƙarshen damarsa na tsayawa takara a zaɓen Pakistan mai zuwa, wanda aka shirya yi nan gaba a wannan shekara, in ji masana shari'a bisa dokokin zaɓe. Jam'iyyar siyasa ta Khan, Pakistan Tehreek el Insafe, ta ce cikin gaggawa ta kalubalanci hukuncin a kotun koli. Sabbin bayanan sirri na yau Asabar kan Ukraine daga ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce harin da aka kai jirgin ruwan Rasha Olenegorsky Gornyak mai tsawon mita 113 shine jirgin ruwa mafi girma da aka lalata tun bayan nutsewar jirgin Moskva a watan Afrilun bara. Ministan cikin gida na ƙasar Poland, Mariusz Kamiński, ya faɗa jiya Juma'a cewa Poland ta tsare wani mutum da ake zargi da kasancewa mamban wata ƙungiyar leƙen asiri ta Rasha, wanda ya kawo adadin mutanen da ake tsare da su a wani ɓangare na bincike zuwa 16. Kamfanin dillancin labarai na RIA ya faɗa jiya Juma'a cewa a ranar 2 ga watan Agusta ne aka rufe hanya ta kai tsaye tsakanin bankin noma na Rasha da bankin JP Morgan na Amurka.
Muhammad.
Hafiz Baballe ke ne ya karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A Najeriya, manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun kawo ƙarshen taron gaggawa na kwanaki 3 kan juyin mulkin ƙasar Nijar. Ko me aka zartar? Wakilinmu a fannin tsaro Hassan Maina Kaina ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko daga babban birnin Abuja.
Throughout our discussions, we have collectively recognized the gravity of the situation and the urgent need for a well-coordinated response.
Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya kenan, General Christopher Musa, ya bayyana cewar sun tattauna irin girman hadarin da Nijar ke ciki da kuma buƙatar gaugawa na tunkarar wannan matsala. Mun yi nazarin hadarin juyin mulki a Nijar da kuma irin tasirinsa ga sauran ƙasashen Afirka ta Yamma da ma irin lahanin da hakan ka iya yi ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan shiya. General Christopher Gwabin Musa, wanda ke karanto jawabin bayan taro na manyan hafsoshin dakarun ƙungiyar ƙasashen ECOWAS a nan Abuja, ya kara da cewa.
It is imperative that we translate our deliberations into concrete actions.
Dole ne a ɗau kwararan matakai kan kudirin da aka cimma yayin wannan taro, domin juyin mulkin a Nijar tamkar karan tsaye ne ga manufofin ƙungiyar ECOWAS, kuma abin Allah wadai ne da hakan ya masa dole a sake nazarin tsarin tsaro a shiyar Afirka ta Yamma.
We must strengthen our regional security architecture.
Kwamishinan harkokin zaman lafiya da tsaro a ƙungiyar ECOWAS, Dr. Abdul Fattah Musa, shine wanda ya wakilci shugabancin ƙungiyar ta ECOWAS yayin wannan taro, kuma ya mun karin bayani.
To, mu ECOWAS Chiefs of Defense Staff ne sun tare. Nan ga bon, sun discuss abin da ya faru daga Niger. Aha, shi mun ce mu ba za mu yi magana da su su bari democracy ya zo kuma, amma abba su yi ba. Aha, to sojojinmu su sun shiga wurin nan su bari the president da an ka overthrow, Mohamed Bazoum, a kawo shi. Ba ka nan ba shi democracy shi mu kawo shi kuma cikin garin nan.
Amma Dr. Abdul Fattah Musa, wasu suna cewar wannan yankin namu na Afirka ta Yamma yana fama da tashin hankali. Idan har sojojin ECOWAS suka shiga Nijar, kana ganin mu za a ƙara tashin hankali akan tashin hankali ba?
No, to akwai wannan doshi ne da mun kai mutane wurin na su yi magana da su. Kagan ba mun sani kaman ba fada mu muna so ba. Muna so su su sace. Ka gani ya fa wurin nan ba su yi haka nan ba, ai mun shiga ai.
A dai wannan taro, manyan hafsoshin tsaro na ƙasashen Niger, Mali, Guinea Bissau, Guinea Conakry da Burkina Faso sun ƙaurace masa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Cikin takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa jamhuriyar Nijar har da rufe iyakokin ƙasashen ECOWAS da Nijar ɗin. Wanda hakan ya sa ɗaruruwan manyan motoci daga Kwatano suka yi tururuwa a bakin iyakokin Nijar. Wakilin Muhammad Mahmud ya duba mana wannan batu.
'Yan kasuwar sun bayyana cewa matakin na rufe iyakar jamhuriyar Benin ya janyo makallewar motocin dakon kaya masu yawa a iyakokin ƙasashen biyu, wanda tuni suka fara wani zama da duba halin da suka samu kansu a ciki, wanda ya janyo musu asara mai yawa. Alhaji Habu Ali, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasar Nijar.
Abu ne wanda ya zamanto mu muna bi a hankali mu ga yadda za mu sadu da authority din. Mu a tsarin mu muna nan muna duba yadda ya kamata. Ka san abu in ya zamanto ƙasa da ƙasa ne, to sai dole a bi a hankali. Shi wannan abu dole sai dai nan in mun samu ganin magabatan mu gaba ɗaya mu gan su a ga yadda za a yi a ga mafita, ko ba haka ba. A yanzu ni a matsayina na vice president na 'yan kasuwa na ƙasa, muna da labarin motocin suna da dama.
Kungiyar ta 'yan kasuwa ta kuma bayyana rashin jin daɗin ta akan yadda 'yan kasuwa ke ƙara farashin kayan abinci.
Abubuwan da suka dame mu kamar su 'yan kasuwan namu ma, kayan da ke gare su tsohon stock ne gare su, amma kuma sun ƙara ma kayan kuɗi. To kaga wannan abubuwa mu ba mu ji daɗin su ba. Abin da bai wuce ko kwana 10 ba a ce wannan kuɗaɗe kuɗin kaya sun ƙaru. Mu ba mu goyon bayan wannan a wajen sandika mu ta ƙasa gaba ɗaya.
To sai dai tuni wasu daga cikin ƙananan 'yan kasuwa suka jingine sana'ar saye da sayarwa saboda rashin wadatar kayan abincin, a cewar Hambali Umaru, mamba a ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta Agades.
Halin da za a shiga hali ne wanda yake Ba zai ma 'yan kasuwa daɗi ba ko ake ciki da masu sayen kayan wurinsu. Saboda da zarar an ce an rufe boda ko an rufe hanya, to wannan matsaloli ai ba ma sai an yi magana ba. Kenan illa kowar ko ta shahe shi. Wanda Allah ya sanya yana da stock, shi yana dama-dama, amma wanda bai da komi ga hannun shi, in ya sai da yau sai ya yi ƙari ya sau. To lallai in dai ba a samu aka a daidaita abu da to zai tasiri.
Ita ma a nata ɓangare, ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa su yi kira ga 'yan kasuwa na su ji tausayin talaka, duba da irin halin da al'umma ke ciki na kuncin rayuwa. Muhammad Abubakar, shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Agades.
Ba an ce ƙasa ta shiga cikin wani yanayi ba, ku za ku amfani da wannan don kuma ku cuta ma talaka. Yau ka duba, shinkafa ta kai tana tafi ƙarfin talaka, wadda ke ce yau da gobe gidan kowa, amma tana tafi ƙarfin talaka. Kuma abin da muke kira, ya kamata wanga abun fa a duba shi da idon basira. Lalle in akwai matsaloli, kenan ya kamata su kwatanta daidai matsalolin. Muna jan hankalin kasuwa su tausaya ma talakawa.
Masana na ganin muddin ba ɗauki waɗansu ƙwararan matakai ba, talaka ne zai shiga cikin mawuyacin hali. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
Don Allah ku tambaya mun masana, shin menene ke janyo matsalar juyin mulki ga ƙasashenmu na Afirka? Shin ko akwai wata ƙasa cikin Afirka da ba a taɓa yin juyin mulki ba? Mai tambaya Garba na Hali Kamba, jihar Kebbin, Najeriya. Assalamu alaikum VOA Hausa. Don Allah ku tambaya mun masana, ko me ke janyo faɗuwar darajar Naira a Najeriya? Shin ko me yasa har yanzu darajar Naira take faɗuwa? Shin laifin gwamnati ne ko na 'yan kasuwa? Mai tambaya har ila yau Garba na Hali Kamba, jihar Kebbin, Najeriya. To bari mu fara da ansar tambaya kan musabbabin yawan juyin mulki a Afirka. Idan Malam Garba na Hali da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya, Muhammad Salisu Lado, ya samo daga Dr. Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Assalamu alaikum masu sauraro. Lallai wannan tambayar me yake kawo juyin mulki a ƙasashen mu na Afirka da kuma wani ƙasa ce ba a taɓa yin juyin mulki a Afirka ba. Zan fara ansa tambayar kamar haka. Wato lallai juyin mulki Afirka yana da tarihi sosai, amma kamin mu yi maganan juyin mulki, mu yi maganan waye ne soja, menene aikin soja tukuna kamin mu sani inda ya kutse cikin mulki. Wato soja dama an yi soja ne a duniya gaba ɗaya, ba a Najeriya kaɗai ba kuma Afirka kaɗai ba, domin kula da iyakokinmu, masu tsaron iyakokin ƙasa. In akwai damuwa tsakanin Najeriya da wata ƙasa, ko kuma tsakanin Nijar da wata ƙasa, ko kuma tsakanin Amerika da wata ƙasa, to aikin soja ne ya je ya kawo zaman lafiya a wannan wuri. Hasali ma shi yasa aka yi ishe zama ƙwararre, aka koyar da shi wurin iya faɗa da kashe mutum da kuma duk abin da zai kawo ƙasa matsala. Aka ba shi bindiga, amma aka tsare shi a gidan sojoji, wato barracks, domin kada a gan shi a cikin mutane a kowane lokaci. Shi in kaga soja, to akwai matsala ne, kuma matsalan watakila zai kai ga faɗa na mutuwa gaba ɗaya, za a iya kashe mutum. Don shi an yi training nashi ya kashe mutum ne, ba an training nashi ya zo ya yi mulkin ƙasa ba ne. Wannan shi ne soja. Don haka ɗan sanda kuma an gera ɗan sanda kuma an kimtsa shi, an koyar da shi wurin kawo wa ƙasa tsaro na cikin gida. Wato in akwai matsala cikin gida, to aikin ɗan sanda ne ya zo ya kawo maslaha tsakanin 'yan Najeriya. Yanzu akwai matsala, to ɗan sanda aikinsa ne ya zo ya kawo wannan tsaron da ake buƙata. To kaga wayannan mutane guda biyu duk an training nasu ne, kowa da nashi aikin. Kaga shi ɗan sanda an training nashi na matsalar cikin gida, shi soja kuma an yi training nashi a matsalar tsaron ƙasar gaba ɗaya, wanda in akwai damuwa tsakanin ƙasashe, to shi zai zo ya kawo wannan abun. To a Afirka sai aka samu matsala, aka samu yancin kai a nan shekaru 1950 zuwa sama, sai wayannan wanda suka karɓi mulki daga ƙasashen waje, wato mulkin mallakan nan, aka samu mulkin baƙaƙen mutane, sai aka samu matsala na irin tsaro na cikin gida da sauransu, sai suka dinga gayyatar sojoji su zo su taimake su wurin mulkan wayannan wuraren. To daga nan sojoji suka gane akwai matsala fa, wayannan mutanen ba su iya tsaron gida ba, ba su iya mulkin ba. Aka fara samun juyin mulki a cikin ƙasashen mu na Afirka. A nan aka fara samun sojoji suna karɓan mulki. Ƙasa ta farko wanda aka samu wannan sub-Saharan Afirka wanda aka fara samun mulkin soja wanda ya kashe shugaban ƙasa na wannan ƙasa ita ce Togo. Wannan juyin mulki ya faru a ranar 13 watan Janairu.
1963 a Togo, inda aka kashe sabon wannan shugaban ƙasan, sojoji suka karɓi mulki. To daga nan fa sauran ƙasashen Afirka suka fara bibiyar wannan ƙasar ta Togo. A yau a nan Burkina Faso, Mali, waye da sauransu, Najeriya. Najeriya ma kaga bayan 63 ina shekaru 3 ne Najeriya aka samu juyin mulki a Najeriya on 15 January 1966. To irin waɗannan ya faru da dama a cikin ƙasashen mu na Afirka. Ƙasashen Afirka, tambayarsa na binna kamin in zo abin da yake kawo mulkin sojoji, ƙasashen da ba a taɓa yin mulkin soja a Afirka ba suna nan kamar haka: akwai Botswana, akwai South Africa, akwai Cape Verde, akwai Malawi, akwai Namibia, akwai Eritrea da Mauritania. Wayannan ƙasashen ba a taɓa samun mulkin soja a wurin ba, ba a taɓa yin juyin mulki ba tun da suka zanna. Amma akwai wasu ƙasashe kuma an taɓa yunƙuro a yi juyin mulki a wurin, amma ba su cimma nasara ba. Wayannan su ne kamar Cameroon, akwai Morocco da Kenya. To in ka cire ƙasashen Afirka guda 54 da muke da su yanzu, wannan ƙasashe akwai wata sabuwar ƙasa, South Sudan. To ita bata daɗe a ƙasa ba, ita ma ba taɓa samun mulkin soja a wurin ba, amma ita kaga sabuwar ƙasa ce kuma ƙaramar ƙasa ce, zuwa yanzu dai ba a yi mulkin soja a wurin ba, shi ma za mu haɗa nan. To cikin ƙasashen Afirka guda 54 ɗin nan, guda 44 duka an taɓa yin mulkin soja a wurin. Juyin mulki ya taɓa faruwa a wayannan wuraren, wani lokaci a kashe mutane, wani lokaci kuma ba a kashe mutane, ana yin su abin da ake cewa da Turanci bloodless coup. To a Najeriya an yi irin wayannan bloodless din, an yi kuma irin na kashe mutane. Na farkon da aka yi a Najeriya, it was a bloody coup. An kashe prime minister, manyan-manyan sojojin Najeriya wanda suka fito daga arewa, har da matayensu aka kakkashe su. To kaga irin wannan ba ma fatan ya faru ko ina ma a duniya, balle ma ƙasar mu yanzu a Najeriya. Abin da yake kawo matsalar mulkin sojoji suke karɓar mulki daga hannun farin hula, na farko akwai rashin iya makamashin mulki daga hannun yan farin hula. Wato in ka duba, na ga maka bayan mulkin mallaka ne aka fara samun irin wayannan abubuwa. To wayanda suka karɓi mulkin, a tunanin mutane da dama wataƙila ba su gama sanin makamashin mulkin ba, ya kawo irin wayannan matsalan. Aka dinga kakkashe su, aka dinga karɓar mulki a hannun su daga hannun sojoji. Na farko kenan, rashin iya makamashin mulki shi yake kawo wannan matsala. To in ka duba kuma har yanzu abubuwan da ke faruwa kenan. Na biyu akwai rashin iya manage na tattalin arziki. Zaka ga ƙasashen mu na Afirka, shugabannin mu, magana tattalin arziki ba abin da dame su ba ne. To in an samu irin wayannan, sai ka ga ana samun matsalar tattalin arziki inda yake kawo mutane matsala, ba su iya jimrewa. Akwai kuma rashin iya harkar siyasa, wato yin zaɓe. Ana samun matsala wuri inda da dama mutane yan farin hula suke amfani da ƙarfin gwamnati su dawo cikin mulki, su yi amfani da gwamnati a yi rigging na election da sauransu. Irin wannan duka yana kawo matsala inda ake abin nan. Akwai kuma a nan nepotism, wato son yan uwanka na kusa da kai. Wato kamar a nan Najeriya yanzu, a misali, mun mutumin arewa ke mulki, za ga ya dinga fifita mutanen arewa. In mutumin kudu yake mulki, ya dinga fifita mutanen kudu da sauransu. Irin wannan aka samu wannan matsalar yana faruwa ko ina Afirka da ma duniya gaba da duk inda irin wannan abubuwa yake faruwa kuma za a samu wannan matsalar din. Da kuma harkar son mulkin, an duba cewa waɗansu sojojin ba ma son mulki suke buƙata, tunda sun ga ƴan uwansu a wata ƙasa ta samu mulki da sauƙi, su ma sai su zo sun zura su kawo matsala cikin ƙasar su, su karɓi mulki da ƙarfi. Wannan son shugabanci da kuma son mulki da ƙarfi da yaji, to shi ma yana kawo irin waɗannan abubuwan. Sa'annan maganar kaga in an samu juyin mulki a ƙasa yanzu kamar Nijar ta samu an yi wannan matsalar, kaga Najeriya ta tsorata. To sojojin 'yan Najeriya a nan, wayansu ƙasashe na Afirka za su ce to tun da abun ya faru a Nijar, mu ma za mu iya mu yi a namu. Abin da yake faruwa kenan, za a gani an yi wannan juyin mulki shekaru 2, 3 da suka wuce a Burkina Faso da Mali da sauransu, gashi yanzu an samu a Nijar. To irin wannan ma yana haddasa irin waɗannan abubuwa. Maganan inflation, hauhawar farashin kaya a ƙasa, shi ma wani lokaci yana tunzura mutane har ma ya kai lokacin da mutane za su yi bore kuma sojoji su karɓi mulki. Akwai maganan human rights violation. An yi gwamnati da dama a nan a baya a cikin Afirka wanda ba sa barin mutane su yi walwala yadda ya kamata. To in an samu irin wannan, shi ma yana kawo bore har ya kai lokacin da sojoji za su karɓi mulki a hannun mutane.
To irin waɗannan abubuwa da dama, gaskiya babbar maganar abin da yake kawo mulkin soja ko juyin mulki a ƙasashen mu na Afirka shine maganar rashin iya makamashin mulki na hannun shi farin hula da muke da su, tattalin arziki da kuma fifita wa'ansu wura sashe-sashe na ƙasa. To irin waɗannan abubuwan duk in sun haɗu su suke kawo mana matsala a Afirka. Ina fatan mai tambaya gamsu da abin da muka bari.
Sai kuma ansar tambaya kan musabbabin yawan faduwar darajar Naira a Najeriya. Har ila yau dai, idan mai tambayar Garba na Hali Kamba na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya, Muhammad Salisu Lado, ya samo daga Dr. Ahmad Tukur Umar na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Wato abubuwan da suke sa darajar naira ta faɗi da kuma ko daga baya kasa tashi abubuwa ne wanda suke da yawa. Amma akwai kaɗan daga cikinsu, su ne mu ɗauka yanzu me yasa darajar naira take faɗuwa. Na ɗaya dai abin da ya faru a Najeriya shine rage darajar naira wanda gwamnati ta yi, gwamnatin Tinubu ta yi. Ko da yake dama nairan ba wai daraja sosai take da shi ba, amma rage darajar nairan da gwamnati ta yi, wato shine devaluation na naira, wato a rage darajar naira saboda a samu kamfanoni su zuba kuɗi a Najeriya da kuma kayan Najeriya ta ƙara sauƙi don a samu a sayar a waje, shi yasa gwamnati ta yi wannan. Sa'annan kuma ƙoƙarin gwamnati ta haɗe farashin naira na gwamnati da kuma 'yan kasuwa, wato bureau de change ko kuma kasuwan bayan fage, shi ma ya jawo matsalolin faduwan darajar naira wanda gwamnatin Tinubu ta yi. Sa'annan kuma akwai ɓoye kuɗaɗe da mutanen mu suke, 'yan Najeriya, 'yan kasuwa da kuma wayanda suke aikin gwamnati, wayanda suke da hali, suke sayan dola ko euro ko pound su aje maimakon aje naira saboda wannan faduwan darajar naira da take yi. Sa'annan kuma abu na huɗu shine wato faduwar tattalin arzikin Najeriya, saboda tattalin Najeriya ya koma baya sosai, kasuwanni sun koma baya sosai, abubuwan da muke sayarwa a waje shi ma ya ragu sosai, shi ma wannan yakan jawo naira darajar da ta yi ƙasa. Sa'annan kuma akwai hauhawan farashin kayayyaki a Najeriya wanda a turanci ake cewa inflation. In har darajar naira ta faɗi, to farashin kayayyaki zai tashi, shi ma wannan yakan kawo faduwan darajar naira. Sa'annan kuma rashin zuba jari da kamfanonin waje suke a Najeriya shi ma yakan kawo faduwan darajar naira, wato in har mutane kamfanoni daga waje ba su iya sun kawo kuɗaɗen su sun zuba jari kamar investment kenan a Najeriya, yakan jawo matsaloli wanda zai jawo naira ta faɗi. Sa'annan kuma wato duk da gwamnati da kuma 'yan kasuwa dukanmu masu laifi ne da suka jawo darajar naira take faɗuwa a Najeriya. Me yasa nairan ta kasa farfadowa? Wato abubuwan da muka lissafa da suke kawo darajar faduwar naira, in har ɗaya daga cikin su gwamnati bata iya ta magance su ba, to lallai zai jawo bara a iya dawo da darajar nairan ba, kuma har yanzu din gwamnati ta kasa yin wayannan abubuwa duka.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar tambaya kan musabbabin yawan faɗuwar darajar naira da ma ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin waɗanda suka ansa mana tambayoyin, Dr. Mahadi Abba da Dr. Ahmad Umar, dukkansu a Jami'ar Modibbo Adama, Yola, Adamawa, Najeriya, da wakilinmu a shiyar ta Adamawa da Taraba, Muhammad Salisu Lado, da injiniyanmu, ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.